الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ƙaddare mu da rayuwa zuwa wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kuma Allah ya ƙaddare mu yau muna 2 ga watan Ramadan, watan tara a tsarin kalandar Musulunci, bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 2, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2000 da shekara 26. Ga mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare mu da halartar wannan cibiya, wannan santa ta tafsiri na ƙasa da ƙasa a wannan gari na Sokoto, inda muke tsaye ko muke zaune a wurin da aka sani da Sabana Bank, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya azurce mu da shugabanni suka yi tunani suka turo muna babban malaminmu, Malam Abubakar Abdulsalami Baban Gwale, a doktor, wanda shekara 2 da suka wuce ya yi tafsiri a wannan gari. Bara ya yi tafsiri, bana ma Allah ya albarkace mu da shi. Muna ƙara yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala akan wannan haɗuwa da wannan malamin da shugabanninmu na ƙasa, wanda za mu ji cikakken bayaninsu ga shugaban majalisar malamai ko muƙaddashin shugaba in Allah ya so ya yarda. Da haka ‘yan uwa musulmi gaba ɗaya da ke wannan farfajiyar wannan hilin, mune muku barka da zuwa, muna fata alkhairi. Sannan babban malaminmu da ya biyo hanya mai tsawo ya zo domin wannan aiki na alkhairi, muna roƙon Allah ya masa jagora, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ka ba shi ikon sanar da mu gaskiya, mu kuma Allah ka ba mu ikon aiki da abin da za a karantar da mu. Yana tare da alaramma Awwal Adam, shugaban alarammomi na jihar Sokoto, a madadin alaramman da suke karatu saboda ɗan uzuri takaitacce. Muna roƙon Allah ya yi musu jagora gaba ɗaya. Don haka in Allah ya so ya yarda, ‘yan uwa musulmi, a wannan haɗuwa tamu ga lokaci ya tahi, za mu gabatar da shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, Imamu Umar Mai Damma Shagari, ya gabatar da jawabi akan maraba da kuma godiya ga shugabanni da abin da za mu ji ga shugaban malamai akan wannan haɗuwa tamu ta buɗe tafsirinmu mai albarka a wannan rana mai albarka. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo rayuwarmu yau muna 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Allah ya ƙaddarci za a buɗe karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ake gudanarwa a kowace shekara a wannan majalisa da kuma majalisoshin tafsiri na jihar Sokoto gaba ɗaya. Mun gode ma Allah da ya kawo rayuwarmu yau. Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya saka mu shugaba da alkhairi na turo muna wannan malami wanda yake matashi ne, Almadani, wanda yake yana cikin matasa waɗanda ake alfahari da su wajen ilimi da karantarwa da wa'azi a Najeriya a halin yanzu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya wa malam jagora. Allah ya mishi muwafaƙa bisa ga karatun da zai jagoranta namu nan a waɗannan majalisoshi na jihar Sokoto gaba ɗaya, shine jagoran da zai jagoranci tafsirinmu. Malam zai karatu nan da 5 zuwa ƙarfe 6, Angorogo 9:30 zuwa 10:30. Insha Allahu har zuwa ƙarshen lokacin da Allah ya ƙaddaci a rufe wannan karatu. Sannan ina umarni da wannan dama in sanar da jama'an musulmi cewa wannan ƙungiya ta jihar Sokoto tamu mun tura malamai, muna da majalisoshi 568 a bana, waɗanda muka tantance aka tura su garuruwa daban-daban domin su gudanar da tafsiri a faɗin jihar Sokoto. Mutum 568 malamai tare da alaramominsu da kuma 'yan kwamiti a majalisoci duka faɗin jiha. Sannan bayan haka kuma a kowace majalisa an tanadi 'yan kwamiti waɗanda za su kula da wannan. An yi umarni ga shugabanni su tanadi 'yan kwamiti waɗanda za su kula da wannan majalisa ta gudanar da wa'azi. Sannan a ƙarshe ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya wa waɗannan malaman gaba ɗaya jagora, ya aza su su haɗi magana bisa ga abin da Allah yake so yake yarda. Sannan ina kira ga malamai masu tafsiri su tsaya su yi tsakani da Allah, su fassara Ƙur'ani saboda Allah, su sani suna bisa wata kujera wadda wato adda girma ta fassara magana Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka su ji tsoron Allah, su yi karatu gwargwadon abin da Allah ya saukar da su, ya sanar da su, ba tare da sun rai ba ko ɗebe haushin wani ko nuna wani wato makasudi na daban. Su tsaya saboda Allah su yi karatu, Allah ya musu jagora. Sannan kamin in ruhe, ina addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shugaban wannan ƙungiya lahiya, Alhaji Awal Suleiman Romo. In kun diba ba gan shi nan ba, Allah ya jarabce shi da rashin lahiya na idanu, Allah ya ba shi lahiya. Kuma alhamdulillah sauƙi na nan na ta shiga. Sannan kuma akwai sakataren ƙungiya Malam Husaini Adamu Zuru, shi ma kusan sati ɗaya da na wuce Allah ya kawo mai ƙaddara kariya ga hannu, shi ma an jarabce da rashin lahiya, Allah ya ba shi lahiya. Don haka ina kira ga al'ummar musulmi a sanya waɗannan bayan Allah a cikin addu'a da sauran al'ummar musulmi da ba su da lahiya, duk muna roƙon Allah ya ba su lahiya. Sannan a ƙarshe muna godiya ga gwamnatin jihar Sokoto irin gudunmuwa da ta bamu da kuma irin taimako da ake wa wannan ƙungiya, Allah ya saka musu da alkhairi. A duk dai wanda ya tallafa game da tahiyar wannan ƙungiya da gwamnati da sauran jama'a da mawadatanmu da sauran jama'a, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya biya kowa da aljanna firdausi. Kuma muna godiya ga majalisar mai alfarma sarkin musulmi irin goyon baya da gudunmuwa da sarkin musulmi yake sauraron mu idan mun zo da buƙata a wurin shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. A ƙarshe ina roƙon Allah yadda aka buɗe wannan karatu lahiya, Allah ya sa a ƙare lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Bashi zan gyara, komar da wannan ta ƙasa. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shekara mai albarka ta 1447 Hijiriya, wanda yau 2 ga watan Ramadan za mu gabatar da majalisi na farko a wannan majalisin kamar yadda malamai suka gabatar. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ikon faɗin gaskiya da kuma aiki da ita. Allah ya cire mana riya, Allah ya cire mana dukkan wani abu da zai iya ɓata mana aiki, ya sanya shaiɗan ba shi da kaso a cikin aikinmu. Kuma bayan godiya ga Allah a farko da ƙarshe, sannan muna godiya ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa bisa sahale mana da tai domin ci gaba da haɗuwa a wannan shekara. Haka zalika Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Sokoto ƙarƙashin jagoranci na Fadilatu Alhaj Sulai Awwal Suleiman Gomo da kuma shugaban majalisar malamai Fadilatu Sheikh Mai Gamma Shagari, shugaban kwamitin da'awa, dattawa, shugaban agaji da sauran da 'yan midiya da sauran mahalarta baki ɗaya bisa haɗin kai da goyon baya da ƙarfin gwiwa da suke bamu da masauki da kuma kulawa tsawon wannan lokaci. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kamar yadda muke miƙa godiya ga tashoshin da suke watsa wannan karatuttuka domin su isa ko'ina a duniya a ji, uwa uba tashar Manara TV tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da kuma tashar Wisal Hausa TV, da kuma tashoshi na gidajen talabijin kamar NTA, CTV Kano, Ma'asa Radio, da kuma wasu daga cikin gidajen rediyoyin da yanzu lokaci ba zai bari in ambace su ba, da Equity Radio a Kebbi ko da kuma Rima Radio a nan Sokoto. Mafi yawancin tashoshin nan kuma wasu mutane ne masu alkhairi da kuma san alkhairi isa ko ina suke ɗaukan nauyi. Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya musu bukatunsu, wanda kuma gidajen TV ɗin ko rediyon suka ɗauka da kansu, su ma muna musu irin addu'ar da muka yi wa wa'annan. To kamar yadda aka sani, karatunmu na yamma wanda muke yi daga bayan sallar la'asar a nan masallacin Sabana Bank, mun tsaya ne a aya ta 76 a suratu Maryam. Yau za mu tashi aya ta 77 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda kuma aka faɗa, Alarma Abdurrashid Suleiman Jega wani uzuri ya riƙe shi bai ƙaraso ba yau, yana fama da mura ta sa masa zazzaɓi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gaggauta masa, ya gaggauta ba shi lafiya da sauƙi, kuma ya tsare shi ya kawo shi lafiya. Dukkan malamanmu da suka tafi tafsiri da alarammomi a ko'ina a faɗin Najeriya, Allah ya kai su lafiya waɗanda suke kan hanya, ya tsare imaninsu da rayuwarsu, kuma Allah ya dawo mana da su lafiya. Waɗanda kuma suke zaune a gidajensu suke yi, Allah kuma ya ci gaba da jagorantar mu baki ɗaya. Alaramma, mu fara daga aya ta 77. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم عزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Hasbuk. Amma maimaita mana alam tara anna arsalna shayatin.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم عزا.
Bil hams, ta'uzzuhum azza bil hams.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم عزا.
Barakallahu fik. To a nan aya ta 77 kaman dori ne akan waccan aya ta 66, wa yaqulul insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Domin aya surar ta zo tana tattara, tana har hada kayanta za ta kare. Ayoyi 99 ne. To a ƙarshe ƙarshen tana ƙara jaddada aƙidar tashin alƙiyama da kuma ƙaryata mushrikai. To a can an ba mu labarin cewa wani mutum yana cewa yanzu in na mutu za a iya tayar da ni. To sai aka maimaita kissar a nan. Allah ya ce afara'aita allazi kafara bi ayatina, ka kwa duba ka ga wani mutum wanda ya kafirce da ayoyinmu na alkur'ani da hujjoji bayyanannu da suke tabbatar da cewa za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, amma shi ya kafirce. Ka duba ka gan shi. Waƙala, har ma da aka je wajensa neman bashi, karɓar biyan bashi da yake bi, sai ce ba zai bayar ba sai an kafirce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai bashin ya ce a'a, ai ko sai dai in ka mutu a tashe ka zuwa ranar alkiyama. Sai ja kuma na mutu sai a tashen? Ce ƙwarai ma kuwa, me zai hana? Ya ce to an tashe ni ka tuna mun, ai za a bani dukiya mai yawa, na rantse sai an bani dukiya mai yawa a lahira, kuma an bani 'ya'ya. Da haka da kuɗi na zan tashi da dukiya ta, la'uta yanna malan wa waladan, na rantse sai an bani dukiya da 'ya'ya ko ɗiya masu yawa ranar alkiyama. Saboda haka ka tuna min sai in baka abin da kake nema. Attala al-ghaiba, Allah ya ce to ya taɓa ganin abin da ke cikin lauhil mahfuz ne wanda yake gaibi ba a san shi ba sai in wahayi akai. Ana masa wahayi ne da aka nuna masa gaibi, tunda ita alkiyama ai gaibi ce, abin da bai zo ba ne yadda kawai ake yi da ita, kuma duk abin da za a faɗa nata sai ta hanyar wahayi. To shi an buɗe masa hijabi ne ya gano gaibi a ciki, sai ya hango gashi nan alkiyama, ga dukiya ga 'ya'ya. Ɗaya ke. Amittakhadha inda ar-rahmani ahadan, ko kuma Allah ya aiko masa da wasiƙa ne ta musamman wanda a ciki a rubuce akwai batun cewa wane idan ka komo zuwa gare ni zan baka dukiyar da kake da ita a duniya kuma in haɗa maka da yaya. Shi yasa yanzu ya saki yake ba da labari. To wannan biyun dama ɗayan uku ne, to yanzu an faɗi biyu, sai aka tabbatar da na ukun ta hanyar ƙaryata shi, aka ce kalla, ƙarya yake. Dama ɗayan uku, in ma dai ƙarya ya sharara, ko kuma ya taɓa kallo gaibi an nuna masa ya gano a gaibin cewa gashi za a bashi ‘ya'ya da dukiya, Ko kuma an aiko masa da wasiƙa da alƙawari na musamman akan cewa in ya je lahira zai samu abin da yake faɗa. To Allah sai ka guda biyu: attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahadan. To biyun nan dai kowa ya san ba haka ba ne. Sai Allah ce kalla, ƙarya ne kawai, ya zauna ne ya sharara magana. Wannan magana kuma laifi ce. Sanaktubu lahu, kalla sanaktubu ma yaqulu. Wannan shirbicin da ya faɗa na cewa za a bani dukiya da ƴaƴan alƙiyama, tabbas mun rubuta shi, amma an yi amfani da sigar mudari'i ne, amma ana nufin madi. Sanaktubu ma yaqulu, tabbas mun rubuta abin da ya faɗa. Wa yatina farda, ay wa namuddu lahu min al'azabi, za kuma mu ƙara masa azaba bayan kafircin da yayi, ga kuma ƙarya da yayi wa Allah akan cewa Allah zai masa kazaran alkiyama. To za mu ƙara tsawaita masa azaba, maddan, azaba ta wato mai tsanani. Wa narithuhu ma yaqulu, sannan ma yaqulu, abin da yake faɗa na dukiyar da 'ya'yan da ya ga yana da su a yanzu, to gaba ɗaya za mu kashe shi ya mutu, kuma dukiyar da 'ya'yan su zama namu. Ta ya za su zama namu? Dukiyar dai zai tafi ya batta, tana nan a matsayin ta Ubangiji ce. 'Ya'yan kuma duka za su zama musulmai, kamar yadda za mu zo mu ji waye kuma su waye 'ya'yan nasa. Da haka za mu gaji abin da yake faɗa ɗin na dukiyar da 'ya'yan shi, mu ƙwace su daga hannunsa, mu kuma su dawo wajenmu. Wa ya'tina fardan, kuma zai zo mana shi kaɗai ran alƙiyama, ba wanda zai taimake shi, ba 'ya'yan, ba dukiya. Wannan shine halin wannan mutum. To amma ba shi kaɗai ne mushriki ba, akwai mushrikai masu yawa. Kan wani ya ji ana magana da shi ce to alhamdulillah, daɗin ta dai ba da mu ake ba. To sai aka yi kan mushrikan gaba ɗaya, aka ce wattakhadhu min dunillahi alihatan. Su kuma jairai mushrikai sun ɗauki abin bauta, sun riƙe abin bauta min dunillahi, kuma wasu suka ƙetare Allah suka tafi wani abu daban bayan Allah ne kaɗai ila. Sai suka ƙetare Ubangiji suka tafi wani Allah, suka ɗauke shi a matsayin shi ne abin bauta. Liyakunu lahum izza, wai a tunanin su riƙon wa'annan a matsayin iyayen giji za su taimake su, su ba su tsaro da kariya, su ƙara musu ƙarfi. To dama wanda ba Allah ba yana ba da tsaro da kariya ne ya ƙara ƙarfi? Allah ya ce kalla, sam baya haka. Sayakfuruna bi ibadatihim. Idan mutum suka bautawa, ko annabawa ko mala'iku ko shehunnai ko salihan bayi ko tamkar ko da ɗan iska ma suka bautawa, ran alkiyama za su butulce wannan bautar da aka yi, za su ce mu san ba mu san ku ba. Wannan bautar da suka yi din, wa'annan za su ce mu ina ruwanmu, mu muka sa ku. Sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda, za ma su zama kishiyoyinsu. A madadin su yi musu abin da masoyi yake yi, sai su yi musu abin da makiyinka ne zai maka. Wannan haka al'amarinsu yake. To kuma wannan duka yana faruwa ne sakamakon taɓewa da ɗan adam yake fuskanta. Idan mutum ya taɓe, to sai ya faɗa cikin mummunar ƙaddara. Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatina, baka gani ba ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun saki shaydanu, ba mu hana su su batar da wanda za su batar ba, amma waɗanda suke iya sauka akan su su batar shine alal kafirina, kafirai. Ta'uzzuhum, suna ingiza su domin ci gaba da banna da kafirci, azzan, ingizawa ta ban mamaki. Fala ta'jal alaihim, dan haka ka kwantar da hankalinka, kada ka dinga saurin a halakar da su ko saurin wani abu ya fada musu na sakamako. Innama na'uddu lahu, muna musu shiri, addan shiri ta hanyar kirge kwanakin su, muna jiran su kai ƙarshen kwanakin nasu, kuma muna jiran wutar da za su shiga ba za su shige ta ba sai sun yi aiki iri kaza da kaza, bari su gama ayyukan gaba ɗaya mutuwa ta zo musu. To daga nan sai kuma su shiga wuta. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake ba mu labari a cikin wannan aya. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Musnad al-Imam Ahmad daga Khabbab ibn al-Arat, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Yana ɗaya daga cikin wanda suka musulunta tun farko farko.
To shi mutum ne wanda yake maƙeri, yana ƙira. To tun a jahiliya sai wani kafiri cikin kafiran Maka ana kiransa Al'asi ibn Wa'il As-Sahmi. Al'asi ibn Wa'il, zaka iya cewa kuma Al'as ibn Wa'il, baban Amr ibn al-As da Hisham ibn As ibn al-As. To sai ciniki ya haɗa su. Shi Khabbab sai yayi wa Al'asi ibn Wa'il aiki, ya kera masa takobi. Balarabe baya rabo da takobi. To sai ya ce alamunce shi zuwa wani lokaci. To sai shi Khabbab sai ya lamunci Al'asi. Wani tudu wani gangare, sai shi Khabbab ya musulunta. Gashi kuma da bashinsa a hannun Al'asi ibn Wa'il. Wata rana sai shi Khabbab ɗin, kamar yadda yake bada labari, yace ji'tu al'asa ko al'asi ibn Wa'il. Naje wajen Al'as ibn Wa'il domin in karɓi bashi na. As-Sahmi ataqadahu haqqan li indahu. Naje ya bani bashin da nake bin sa, wanda na kera masa takobi. Sai ce la u'tika hatta takfura bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aiko bazan baka wannan bashin ba, in kana so in baka sai ka kafirce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace ina la hatta tamuta thumma tub'ath. Wallahi sai ka mutu tukuna a tashe ka kaga yadda Allah zai da kai ka cinye mun kuɗi, amma bazan yafe maka ba ko bazan kafirce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa inni lamayitun thumma ma'ubus, wai kenan kai ka yarda zan mutu kuma har a tashe ni ranar gobe? Yana inkari kenan, yana ganin cewa kamar ba a isa a kashe shi a tashe shi ba. Qultu, Khabbab yace sai na ce na'am, zaka mutu a tashe ka. Qala, sai ya ce inna li hunaka malan wa waladan fa aqdikahu. To ai a lahiran ma na san akwai kuɗi na suna can da ƴaƴana da iyana da kuɗi na suna can lahira, in mun haɗu ka tuna min sai in ba. To sai Allah ya saukar da wannan aya: afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. To anan Allah ya ce afara'aita alladhi kafara bi ayatina. Wannan afara'aita alladhi, shin tambaya ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an san cewa an san mecece amsa. To amma me manufar tambayar? Ita tambaya kana yin ta ne ko dai dan neman sani. Da Allah ina zan bi in je waje kaza. An fahimta? Ko kuma dan mamaki, kai da mutum ne abu ya faru a gaban ku. Gashi ka gani shi ma ya gani. Zaidu ne da Amru, akan idon ku Zaidu ya kwada wa Amru mari. Sai kai kuma ka tambayi Bakaru, gashi ya gani ka ganka ce yanzu Amru Zaidu ne ya mara Amru. Kaga tambaya ce kai, amma tambaya ce ta mamaki, ba wai so kake ce maka eh ba, ko ya ce eh ko bai ce eh ba, abinda zai fahimta kana mamaki yadda Zaidu ya mara Amru. Shine istifham ta'jibi na mamaki. Akwai kuma lokacin da kake tambaya don ka kalubalanci abin da kake tambaya din, ba wai don kana so a baka amsa ba. Kamar misali lokacin da mutum ya maka abin da ba shi kenan ba, sai ka kalle shi ka ce yanzu kamar ni kai wa kaza, ba wai so kake ce maka eh ko a'a ba, kawai dai kana nuna masa cewa irinsa bai sai ya maka kama haka ba. Wannan shi ma istifham ne inkari ta'jibi. Wannan alhamza din afara aita allazi kafara bi ayatina. To wannan fa'ul din da aka ƙara ita kuma aqafi ne na abin da aka shafe shi, amma za a iya fahimtar sa min siyaq. Misali ana zarta ka ku kalla kai nazari, fara'aita sai kaga, saboda wannan abin a Makka ya faru, ita kuma Makka ba wani gari ne wanda yake mai faɗin jama'a, duk wanda yake Maka an san shi. Don haka abu yana faruwa a Abtah cikin kwarin Maka, wanda yake can kwazazzaban Hira, Jabalun Nur, ko wanda yake Thau, ko wanda yake Kuda, zai ji labarin abin da ya faru a cikin Batha.
Labari ya riga ya fantsama cewa Khabbab ya zo karɓar bashi a wajen Asi ibn Wa'il, Al-Asi ibn Wa'il. To amma me yasa ake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? An san manzo Allah sama ya ji abun. To sai ake faɗar shi a babi na nuna cewa wannan mutumi takadari ne wanda ya hana bashin nan. Ga hana bashi kuma ga faɗar baƙar magana. To sai aka ce tunda Qur'ani littafi ne na hikima da balagar zance, baya barin kalmomi kawai ya ta faɗan magana ya ta zuba zance, a'a, jera zancen yake yi. In ya faɗa maka kalma ɗaya, idan za ta iya wakiltar kalmomi biyu a gaba, to ba sai ya faɗi biyun ba, ya san da masu hankali yake magana. Amma takadirin zancen shine ana zarta fara'aita, ka ku kalla, ka yi nazari, ka gano cewa ga wani mutum wanda ya kaza ya kaza ya kaza. An fahimta? Sannan an yi amfani da gani, ba ya amfani da ji ba, saboda gani shine ya fi ƙarfi a cikin hanyoyi na kafa hujja. Sai aka ce a afara'aita. Amma in zaka fassara shi da kowane yare, abinda ake so ka tabbatar shine mamaki da kuma inkarin abin da shi wancan mutumin yi. Kamar ana cewa da manzo Allah sallallahu alaihi yi mamaki ka kuma yi inkarin wannan ja'irin wai da yake cewa in an koma lahira Allah zai bani dukiya mai yawa kuma zai bani ɗa mai yawa ko ɗiya mai yawa. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan walada. Wannan mutumin dalilai sun tabbatar da cewa shine al-Asi ibn Wa'il. Tazafaratir riwayatu ala dhalik. Daka ba saɓani akan cewa al-Asi ibn Wa'il ne, duk da cewa an rawaito riwaya ɗaya da aka ce shine al-Walid ibn al-Mughira, amma dai maganar jumhur ita tafi. Imam al-Qurtubi ya hakaito faɗin cewa sun ce al-Walid ne, amma al-Asi ibn Wa'il shine yafi shahara. Sai dai ruwayar akwai ƙara-ƙara a waɗansu ruwayoyin da Ibn Jarir al-Tabari da wasu suka kawo. A cikin ƙarin da zai maka amfani wajen gane kissar, lokacin da shi Khabbab ya zo wajen Al-Asi ibn Wa'il ya ce ba ni kuɗi na, sai ya ce a to ba kana magana akwai aljanna ba, tunda sai ka kafirce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce wala ba zan kafirce da shi ba, kuma zaka mutu zaka tashi zaka gani. Sai ya ce yawwa ka ma tuna mu, ni kan ba kun ce akwai aljanna ba? Yace ƙwarai da gaske akwai aljanna. To ba kun ce aljanna akwai az-zahab wal fiddatu wal harir ba? Fiha dhahabun wa fiddatun wa harir. Yace to idan mun tafi can din, a cikin zahab da fidda da harir na wanda za a bani, zan kwasa sai in biya ka bashi. To shi ne sai Allah ya saukar da wannan aya, afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. To me yasa ba ambaci sunansa ba, a ce afara'aita al-asi ibn wa'il ba? So da Qur'ani ya fi damuwa da ma'anoni fiye da mutane ɗaya. Tunda idan aka ambaci sunansa to wani sai ya zaci kissar a kansa kawai za ta yi aiki. Amma sai aka faɗi aikinsa don duk wanda ya aiki irinsa shi ma da shi ake. Kuma Qur'ani bai damu da tallata kafirai ba. Gaba ɗaya kafiran da aka faɗi sunansu a cikin Alƙur'ani ba su fi ƙirgen yatsa. Daga Fir'auna sai Ƙaruna sai Hamana sai wa? Sai Abu Lahab. Shi ma Abu Lahab ba a faɗi sunansa ba, sai aka faɗi alkunyarsa. Ai Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib sunansa, amma sai aka ki faɗa sunansa, sai aka faɗi alkunyarsa, dan sunan nasa ma akwai kafirci a ciki. Abdul Uzza, bawan gunki Uzza. To a nan kai kuma musulmi ana nuna maka cewa kada mutane su dame ka, kada ka mai da hankali akan wane da wane, ka fi damuwa da aiki. Kuma ko za a yi wa mutane, za a jinjina mutane, to ayyukansu ake so a lura da su, ba su ba. Al'asi ibn Wa'il mutum ne za ka iya samun wani musulmin shi ma sunansa Al'asi ɗin, ko ba ka bare ba, kuma kai sa'a ma shi ma babansa sunansa Wa'il. To mu magana ba ta suna ba ce, ta aiki ce. Ko me sunansa, inda sunansa ma ya fi haka kyau da daɗi. Matsalarsa dai shine allazi kafara bi ayatina, ya kafirce wa ayoyi. To wani ayoyi ne ya kafirce? To da yawa daga cikin malaman hadisi, malaman tafsiri na Alqur'ani mai girma Sun tafi akan cewa ayoyin da ya kafircewa na Allah maɗaukacin sarki su ne ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Ayoyin Alƙur'ani mai girma, domin Al'asi ibn Wa'il yana cikin waɗanda ba su yadda da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba su yadda ba, ba su ba da imani. Kuma sannan ya butulce wa ayoyin Allah da suke tabbatar da cewa za a mutu kuma za a tashi. Shi yasa sai aka ce wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narjuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Tunda dama duka dai magana shine a mutu a tashi a yi hisabi. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa waladan. Malan kowa ya sani, ko dai kuɗi, garin kuɗi ko kuma kayan kuɗi. Waladan kuma duk abin da aka haifa, ko mace ce ko namiji ne, ko na mutum ko na dabba, duka ana kiransa walad. Waladun naqa, kuma akwai waladul insan. Sannan da mace da namiji duka walad, jam'in sa aulad. Amma kuma wa yujma'u 'ala al-wuld. Shi yasa qira'ar Hamza da Kisa'i a duka wayannan guraren guda huɗu na cikin suratu Maryam da kuma wuri ɗaya na suratu Zukhruf, qul in kana lirrahmani waladan fa ana awwalul abidin, da kuma waccan ɗaya ta ƙasa, duka suna karanta da wulda. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa wulda. Wa wulda. Za mu zo ragowar mu ji cikin suratu Maryam insha Allah. Attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahada. Anan da aka ce am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahadan, al-ahadu shine wani alwashi da ake sha akan cewa in kai kaza za a saka maka da abu kaza na alkhairi, wanda ake yin sa galibi ta hanyar rubutu. Shi yasa aka ce ittakhadha, kamar an rubuta an bashi ya karɓa ya sa hannu. To a cikin wannan ayar akwai wani abu da malaman usul suke cewa as-sabr wa taqsim. Akwai abin da suke cewa as-sabru wa taqsim. Anan Ubangiji subhanahu wataala yayi hasarin gabaki ɗaya hanyoyin da su ne abin da zai yiwu idan har ya ce la'utayanna fil qiyamati malan wa walada. Hanyoyin nan guda uku ne. In ma dai ya zanto ya je ya ga Lauhul Mahfuz, sai ku auna ku gani, mutum dama gama gari kawai Allah yana nuna masa Lauhul Mahfuz ya gani. Ai idan ka ji an faɗa abin da ke cikin Lauhul Mahfuz kuma ba wanda ya san shi sai wanda ya faɗa, to wannan ɗin annabi ne, an masa wahayi ne, ko ba haka ba ne? Shi kuma wannan ya ma kafircewa annabi. Ko kuma ya zanto an aiko maka da sako na alƙawari, to shi bai imani da Allah ba, balle ayo masa alƙawarin. Yanzu ya rage hanya ɗaya, shine ƙarya ya sharara. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ƙaryata shi a cikin takaitacciyar jumla, wanda shi da yake Balarabe ne tsantsa, yana jin magana sai ya kame bakin sa ya shiru. Baka taba jin an rawaito cewa ya mai da martani ba, saboda ya san an gama da shi gaba ɗaya. Attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda. Me isa za a ƙara masa azaba? Saboda shi yanzu a cikin kafiran ma ya samu wani matsayi, domin su kafiran sun taƙaita akan ƙaryata alƙiyama. To shi kuma a'a, ya ma zo da wani abu da ya ƙaru akan nasu, shine in ma ƙiyamar ta tashi bisa ga yadda kuke faɗa, to a can ma ɗan gata ne, ni mai kuɗi ne. To da haka shi yasa maddul azab, azabar da za a ƙara masa ba wai haka kawai an yi sha'awa a ƙara wannan ba ne. Duk wanda kaga Allah ya masa azaba, to akwai dalilin da yasa aka yi mishi wannan azaba. An fahimta ko? Wanda duk ya kafirta, me sakamakon sa? Wuta ko? To sai mutum ya hada da kafirci da gulma. To za a yi masa azabar kafirci kuma a yi masa azabar gulma. Sai ya hada da kafirci da kuma ƙwace da tara hanya ya ƙwace wa mutane kuɗi. Kaga za a ƙara masa azabar kwacen. Don haka Kada ma mutum ya ji cewa wai tunda an kafirta shikenan a ci gaba da gashi. To wannan gashin da aka yi, a bisa zance mafi inganci, sai kuma Allah madaukakin sarki ya yi hisabi a kansa, saboda Allah ya faɗa: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
To ko yaya mutum ya aiki, komai kankantarsa na alkhairi, kuma man ɗin nan tana haɗe kowa da kowa, hatta kafirai masu kirki a cikin kafirai waɗanda suke da kirki na ɗabi'a. To wannan kirki na ɗabi'a zai amfane su a duniya, kuma a lahira ba za a yi musu azabar rashin yin sa ba in ya zama wannan kirkin yana cikin abin da ake kawo mutum in bai ba. Kawo misali, kafiri kuma ya zama ba ruwansa da zina, ya zama ya ga ya za a yi a ce mutum ya yi zina. Kafiri ya zanto ba zai ci amana ba, kafiri ya zanto ba zai saba alkawari ba. To ba za a ba shi ladan bari ba, amma ba za a yi masa azabar wanda ya saba alkawari ba, sai dai a yi masa azabar kafirci, duk da cewa kafa biha azaban. To wa namuddu lahu min al'azabi madda. Kalla sanaktubu ma yaqulun. Ma yaqulu, wannan abin da yake faɗa din Allah yana sane da shi, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta, kuma zai ƙara masa azaba sakamakon abin da ya faɗa, saboda ya ƙirƙiri ƙarya yayi wa Allah, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Yunus: qul innal ladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba.
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Mata'un fid dunya.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم.
Thumma nudhiquhum al'azaba ash-shadida.
ثم نذيقهم العذاب الخزي.
Shadida bima kanu yakfurun.
ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Allah ya ce ka ce lallai waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su jingina wa Allah ba za su taɓa cin nasara ba, za su taɓa samun rabauta ba. Ɗan jin daɗin da za su yi a duniya ba shi da yawa, ɗan kaɗan ne su gama, sannan zuwa gare mu za su koma, sannan mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani sakamakon kafircin da suka kasance su ne. To kun ga shine ma'anar na muddu lahu min al'azabi madda. Za mu ƙara masa azaba saboda shi bayan kafirci kuma ya ƙaryata Ubangiji subhanahu wataala. Wannan rithuhu ma yaqulu. Asali al'irthu shine tarku shay'i li ghayrik ba'da mautik. In ka mutu ka barwa wani abun abu bayan kai ka mutu. To a nan me ma'anan narithuhu? Da yawa nakan ɗan saurari, ina da sha'awar in saurari fassara. Wasu sai sun ce za mu gadar masa da abin da yake cewa. To in aka gadar masa da abin da yake cewa, ma'ana za a ba shi dukiyar da ƴaƴanki. Ba haka ba ne ba, in dai mutum ya fassara ta haka ya gyara. Narithu, za mu gaji. To wannan hudin tana komawa zuwa ga shi Al'asi ibn Wa'il ɗin. Za mu gaje shi akan abin da yake faɗa. Me ya faɗa shine dukiyar nan da 'ya'ya ba su ya ambata ba? To ai yanzu yana da dukiyar, yana da 'ya'yan ko? To zai mutu, mu gaje dukiyar ko mu gaje 'ya'yan. Ibn Ashur yake cewa gadon dukiya wannan kardama kowa ya sani cewa duka dukiya ta Ubangiji subhanahu wata'ala ce. Ƙarshe zai tafi ya batta, kuma Allah madaukakin sarki a shi zai gaje komai, kamar yadda ya faɗa: inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
To kaga za mu gaji duniya baki ɗaya, a ciki har da dukiyarsa. Sannan kuma wajahin gaje ƴaƴansa shine ƴaƴan nasu za su koma musulunci, domin Amr ibn al-As ya zo ya musulunta har ya haifi Abdullahi dan Amr dan As. Shi kuma Abdullahi dan Amr dan As yana cikin mutane bakwai wanda su suka tokare sunna gaba ɗaya. Ya rawaici hadisan manzo Allah sun haura 1000. Zai wahala rana ta fito ta faɗi baka ci albarkacin Abdullahi dan Amr dan As ba, dan baka isa kai addini ba ba hadisan da Abdullahi dan Amr dan As ya rawaito. Kaga shi gashi can ya tafi wuta, ga dan ɗansa da jikansa sun zama alkhairi ga al'ummar musuluncin da yaki.
Shine narisuhu ma yaqulu wa yatina farda, zai zo mana shi kadai. Wannan dalili ne da yake ƙara tabbatar da cewa kowa zai tashi ran alkiyama shi kadai, kamar yadda ayar zamu zo aya ta 95 a cikin wannan sura, kullum ati yawmal qiyamati farda wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Yawa kafirai suna bautar wani Allah ne a zaton su cewa za su kusantar da su zuwa ga Allah. Allah ya ce to ba zai yi ba. Su wa'annan abubuwan da suka bauta wa su ne za su zama kishiyoyinsu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin Alkur'ani mai girma. A ga lokacin ya toba sai alramma ya ja ba amlahum alihatun tamna'uhum min dunina la yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yushabun. Ba wanda zai zo kusa da su. Yadda kaga makiyinka yana gudunka, haka wa'annan mala'iku da kuke cewa ba ma za ku gansu ba, za ku haɗa hanya da su. Annabawa da kuke bauta, masu bauta Jesus Christ, masu bautawa a Nana Maryamu alaiha salam, masu bautawa Uzairu, masu bautawa shehunnai da za su ce shehu shine Allah shine kaza, duka ran alkiyama wallahi ba su ba su. In shehunnan sun bautawa Allah daga sai to za su samu kyakkyawan sakamako. In ku sun kauce wa hanyar Allah, to da su da shehunnan, antum wa ma innakum wa ma ta'budun min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Kaga ku sun zama ba alloli ba kenan. Law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun lahum fiha zafirun wa lahum fiha zafirun wa hum la yukhrajun. Na'am. To haka Allah zai tayi musu azaba. Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce sayakfuruna bi ibadatin wa yakuna alaihim didda. To saboda alƙawarin da muka ɗauka na tsayawa ƙarfe 6, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sai Allah ya haɗa mu kuma a tafsirin dare.